Suna da sauƙin yi, kuma suna da sa suna kawo albarka. Askaha suna kawo albarka, ga sauƙin yi ga kuma tarin albarka. To sai mu biyo maganan ba ta da wani kudundune kudundune. Godiya ta tabbata ga Allah al-aliyul a'la. Muna godewa Allah ta'ala, muna godiya kuma a gare shi. Walahul asma'ul husna wasifatul ula. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Ainihin huwa subhanallah, la ilaha illa huwa bi dhikrihi tatma'innul qulub. Da ambatonsa ne kaɗai hankali ke kwanciya, zukata ke kwanciya. Da zarar aka ce ba maganan Allah, to ba kwanciyar hankali. An shiga inda aka shiga, an ci gaba da yin ƙasa inda ake ci gaba da yin ƙasa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tabbas bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Shi ne fiyayyen masu ambaton Allah. A wurinsa ne ake karɓar zikiri. Zikiri dama ya riga ya yi bayaninsa. Wa khairu shakirin Annabi Muhammad. Wa ma zala lisanuhu rataban. Harshensa bai gushe ba, ɗanye shatam, yana ta kira, yana ta zikiri bi zikirillahi hatta lahiqa rafiqil Aisha yadda yake da sauran manzanni da jakadu. Roƙonka muke Allah ka daɗa yarda da sahabbai gaba ɗaya, da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa da taimakawa da tallabawa wannan addinin ila yawmiddin. Bayan haka, a gurguje kamar yadda aka ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ma'abota imani, maza, mata, mu ji tsoron Allah. Wabtagu ilaihi alwasila, mu kama kafa zuwa ga Allah. Kako kama zuwa kafa zuwa ga Allah da sunayensa da siffofinsa. Wajahidu fi sabilihi, ku yi aiki ganin an taimakawa wannan addinin yayi sama, munafunci da kafirci yayi ƙasa. Idan kuka yi haka, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta. Mu ne wa wurin mu muna sa rai za mu rabauta, amma a wurin Allah tabbas ne ya riga ya faɗi, don shi ya sani. Bayin Allah, kam nufarridu fi thawabil akhirah. Kaga kam da dama muna yin sakacin ladan Allah, ladan lahira. Ba wannan ba, musamman inda nake kallo a ce ma duk wanda ya karanta Qur'ani yana da harafi la ya har wannan harafi yana da lada 10. Sai ka ga wani bawan Allah ya sauka ya juyo. To da ni da kai da ke, mun je lahira ina za mu je ne? Ba fa za a ba mu wannan ladan ba, tunda ba mu yi ba. Musulmai ne mu, muna son annabi, muna yin musulunci, amma fa ba ma aiki. Ba mai shakkan wannan lada, sai dai gafala. Mutum gangafala. To banda wannan akwai wasu laduddukan. Muna sakaci fi thawabil akhirah. Wannan ladan kuma azim. Wal akhiratu khairun wa abqa. To ne Allah ya gaya mana. Kusan an kwadaitar da mu a duk shafa'i sai mun karanta. Wal akhiratu khairun wa abqa. To kuma me shagalantar da mu? Ma garrana billahi al-garur. Wa ma hadhihi al-hayatu ad-dunya illa lahu wa la'ab. Lahu wa la'ibun. Ba wani abu a rayuwar nan sai shagala.
Sai wasa. Kun san wata masifar? A cikin masallaci za a gana wasa. Idan aka sallame daga sallar isha ko aka sallame daga sallar magariba, tunda agalabiya ba inda za a, sai kaga haddata sun koma wasa. Ai kai ne, kai ne, ai kai ne, kai ne. Sai ha wani lokaci za ka suna ne masu su yi la'ibu da jikinsu. Lahu zai ɗauke ma hankali, la'ibu ko har zai sa in baka bai da hankali baka yi tsalle-tsalle. A ɗakin Allah, daidai lokacin da za a karɓa mana ibada, mala'ika a dama, mala'ika a haguna tsaye, na ce Allah ka gafarta masa, ɗayan ya ce ya Allah kai jin ƙayinsa, kuma yau kai ne da wasa. Dattawa, ku nuna wa yara hanya ta koyi, ku nuna musu yara ta koyi, ta hanya ta koyi. Za ka gane ɗan gidan manyan mutane daga ɗan gidan ƙaramin gida, in ka lura da kyau. Domin za ka ga ɗan gidan manyan mutane, gidan addini, in ya harɗe sai ya kwashe awa ɗaya bai juya ba, kuma ba ke. Ya yi tankan karatun zuci yake, menene yake yi, me yake yi, wani kuɗa ga haɗa tarbiyarsa. In ya harɗe, dan Allah idan kuka harɗe ya kuke jiki, ba ku gajiya? Sai ka ji kafa za ta ɓalle, sai ka ji ta yi wani gingirin gim. Amma wani kusa gani yana da shi da an ce a daidaita sa. Kai, wannan abun ana koyan shi, ba halitta ce daga Allah zalla ba, ana koyan shi. Ka iya harɗewa, na iya harɗewa, ka iya jurewa, ban iya jurewa ba. Ni a rana a tsaka na fara nawa, kai ko naka na gado ne. To saboda kana ai kai makana ya mai da shi na gadon, ba da juriya ne ba, to kai ma juriya. Amma ana haɗa yanzu ba ku gani ba har ƴaƴanmu. Wannan magana don Allah ku dinga lura da tafiyarmu. Wajibi ne akan mu ne fa ma jagorantar da ita. Za ka ga yaran ta ana sallame sai komai samu wannan. Kaga kai ne kaza kaza, kaga kai ne kaza kaza, kyal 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 kyal, kaga kai ne kaza kaza, kaga kai ne kaza kaza. To ai, to ai, to ai ni ma kaza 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 kaza, to ai kai ma kaza kaza. Habba sai ga murya ta daga a cikin masallaci. Tsofaffi me ya aike? Antum mas'uluna. Maganan iyaye mun gama. Iyaye mas'ulai, malamai mas'ulai, har wanda yake ganin ba ruwan shi, shi ma mas'ulu ne. Na farko, in ma ba za ka iya magana ba, ka taimaka wa yaran nan, kai ka kama tasbihi gadan gadan. Suka yi kokowa, suka yi wajen ka, in ka ce za su ce baban wane ne, baban wane ne. Ko masu zuru zuru sai su tashi su bar inda kake. Yaya can masu katar da tsohon haka yake. Idan aka zo muka samu yara fana wasa a cikin masallaci, mu ke da laifi ba yaran ba. Sai dai su ma za su zo su ɗauka nan gaba. Amma yanzu ba mu su ne ba, mu ne. Tunda ba mu wani ba, ba mu san ana wani tasbihi ba. Mai lura da irin wannan ibada ta tasbihi, idan ka shigo masallaci ka bi ka dubi fiskar mutane tsaka-tsaki da manya, wani sai ka ga ya rasa inda zai sa kansa. Kamar wata masifa ce ta saukan masa. Ya yi shiru, ya yi haka, ya juya ya yi haka, ya dogon numfashi. Shi kaman bai san ana tasbihi ba. Idan kana da buri, to za ka gama shi da kuke ce kana da target kan su abin da ke so ka cimma. Kila akwai wasu dubu da kake so ka yi, ba ka gajiya. Dubun nan naka kake hange, mutane suna son za su yi sallah, kai kuma kana kalmiyan dubun ka bai yiwu ba. Sai ka ce to bari in kare a koda 500 na samu, in na dawo zan cika ta kayana. To sai ka ga baka da lokacin wasa, baka da lokacin wani abin nan, amma kana zaune ba manufa. Tasbihi kace subhanallahi la hawla wala quwwata illa, kaman ka gama. Ana bukatan wani adadi in ya samu.
Kafin ba mu bar nafila ba, nafila tana nan a yadda take, don ya kamata a ce an samu lokacin nafila da lokacin tasbihi ba. Banda wancan na wajibi. Ba ku wajibi ne ba, na sunna marati ba. Idan aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, labudda daga istighfari ko Allahumma anta salam wa minka salam. Ba makawa a karanta ayatul kursi, ba makawa a yi tasbihi subhanallahi kaza, alhamdulillahi kaza, Allahu akbar kaza, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu kaza. In ka tsaya ko kalle mu a juna, mafi yawancin ba a iya yin an gama sallar. Wa'azi in lugudan wa'azi yayi yawa, za ga mutum ya tashi, za ga mutum ya tashi. To yanzu bai tashi ba, ina nan a zaune ya ka. Sai na yara can in an jima in ya ga wani na haka, shi ma sai kama haka. Ya aka yi? Ba ku ce komai ba, zikiri aka yi, amma harshe bai motsa ba. Wanda ya kira sunan Allah harshe da leɓe bai motsa ba, bai kira kowa ba, bai da ladan komai. Tunda wannan ba samita ce ba, ba laburare ne ba ka ce kira a ce samita. Aƙalla ka ji yadda kunnenka, ka ji yadda kanka, ka ji yadda kunnenka da wanda ke kusa da kai, ba tare da ka yi hayaniya da yawa ba. Alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba sai ka yi wannan ba. Kana yi ana kallon leɓen kana ko buɗawa na motsawa, wani lokaci pot sai ka ji kalmar da kake ta fito ba baka shirya ba. Aka ce zikiri, amma kana iya kai 100 nan gaba ɗaya kana ƙirgawa, amma ba harafi ɗaya ko suna ɗaya da ya fito. Ka lam taqra shay'an. In ka nemi siffar karatun annabi zai nuna maka an ce kaza kaza, ina karatu gemu na bugawa. In an ce yaya ne za a yi karatu ta wajen tajwidi, ta wajen menene, dole za ka abu da ya juya ba ana wurin da harafin ke fita ya buɗe. Amma mu in mutum ya zauna za ka ji ba abin da ke motsi a harshensa a wajen tasbihi. Kila shi isa ma yakan yi nauyi nauyi. To saboda haka nan dai aya dai ta tsaya ko mun tsaya inda aka ce ayatul duniya, ba wani abu a cikin duniyar nan ba da komai da ka sani babu in dai ba biyun nan ba, lahau da la'ibu. Lahau abin da zai ɗauke ma hankali, la'ibu abin da zai sa maka nishaɗi a cikinka, ƙarshen ta kai kaman ka tashi kai tsalle, in ta ɗauro ma sai ka kai wa ɗan uwanka rakita. La'ibu, la'ibu a ɗakin Allah, la'ibu a gaban Allah, kai babu ba wa Allah haƙƙinsa ba. An ce wa wani menene matsalolinka inda kake kuka haka, ishe a gaban Allah zan gaya ma matsalolina. Ina zaune a gaban Allah zan gaya ma matsalolina. Ya ce ka yi haƙuri. Ya fita waje. Can ya same shi ya tsince shi a wata kwana. Halifa ne mai wannan tambayar. Yanzu mun baro wajen gaban Allah, muna tare da Allah ko ana, amma yanzu dai ba muna ɗakin Allah ne ba, ba kaman ga mu ga muna falon Allah ba. Me matsalolinka yanzu? Sai ce am na duniya ko na lahira? Sai ce a na duniya. Sai ce to mai duniyan ma ban taɓa roƙonsa duniya ba. Mai duniya wanda yake halittar duniyar da sama, in ya wadata ka yanzu ka wadatu, in ya bakka ka waje, ban taɓa roƙonsa duniya ba. Ni mushkila ta lahira. Yasa kukan da nake. To mu komai wasa, komai wasa. Idan ka takura wa mutane, ka hana masu wasan, shi kenan sai ai gungu gungu. Sannan ana jira ka mutu ko kai tafiya. Daga inda ka mutu ko aka yi tafiya, wannan abin ya tsaya. So samu ne a ce mutane karantar da su kai suka gane. Ba ido ka buɗe musu ba suke yin abu. Duniya la'ibul hau. Wa inna daril akhirah daral lalle gidan lahira jama'a.
Lahiyal hayawan, wallahi nan ne rayuwa take. Duk wani abun rayuwa da aka tara a nan, law kanu ya'lamuna, da sun sani da gaske da an nemi lahira malam. Da an nemi lahira. Duniya zillu zai, inuwa ne mai goshewa. Ko ka tafi ka batta ko ta tafi ta bakka. Wa kam najidu anfusana, da dama mukan samu kawunanmu fi sabili hudamid duniya, a hanyoyin neman ne lagodan duniya ko kyale-kyalen duniya. Wallahu ya ƙulu wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Amma tunanin mu fa na nan wurin mata'ul ghurur. Mu tsaya muna neman ta haikan ka ta huikan. Ita kuma duniya na ba wata tsiya in ma ka same ta mata'ul ghurur. Kana ji kana kallo za ka kai wata martaba ba ka iya cin abinci. In aka kawo maka abinci ba ka fi ka kasa huɗu ka ci ɗaya ba, daga nan ya ishe ka. Ga karafunan banza a aje, ga menene aje, malam nemi lahira. Nemi lahira. Duniya nan ba komai a cikin ba wannan rudanin ba. Kuma wannan sakacin wani babban bala'i. Malam ɗalibai suka fi ɗaliban ilimi masu ɗaukan kansu ɗaliban ilimi su suka fi kowa sakaci. Don za ka ga wanda bai yi karatu da yawa ba, kila ma boko yayi, ina tsayin tsaye, ina ƙoƙari, to ni fa an ce azumi na da lada, kaga yana yi, kaga an ce nafila na da lada, kaga ya tsaya ya dage yana yi. Shi ko wancan sai dai fasa kai. Ya iya larabci. Larabci shi larabci kaza kaza. Sai ki ce to in larabci ne kenan Abu Jahal dan aljanna ne. Ka san ko duk yadda zaka Abu Jahal ya fi ka larabci. Larabci ba addini banza ne da shi da banza duk ɗaya ne. Tsani ne ba inda za a je. Ka yi tsani ka gama ba abin da kake nema. Mai amfanin shi? Wahala. Ko gado ka bar shi sai dai su kwankwance su yi amfani da katakon. Wal farqu kabirun. Ainihin muridul ajila. Bambancin da girma wannan duniya yake nema, rayuwa ta kusa kusan nan yanzu ike so ji daɗinsa. Wa muridul akhirah, da wancan ƙarshe ike nema, farko ko da ƙaƙa a yi shi. Wa anhuma qala rabbuna, game da wannan duniya wannan lahira ubangijin mu ke cewa man kana yuridul ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha. Duk mai neman rayuwa nan ta kusa kusa, Allah ce shi kina za mu gagganto masa abin da muke so. Ba wai in ka bar lahira sai kai arziki ba, kana iya ka bar lahiran ko ba duniya. Ita duniya ta Allah ce, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. To don haka nan mai neman ta muna gaggauto masa, muna ba shi abin da muke so. Wa muridul akhirah, ɗayan mai neman lahira. Wa muridul ajila wa muridul akhirah afwan. Wa anhuma qala rabbuna, nakuma bayabo man kana yuridul ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha liman nuridu. Ba wai in kana neman duniya dole ya ka same ta ba, sai wanda Allah yake so yake bawa. Thumma ja'alna lahu jahannama, sannan mu ba shi jahannama, mu sanya masa a rabansa musamman jahannama ce, tunda duniya yake nema. Yaslaha, nan zai babbaku a jahannaman nan. Abin yabo kalla mazamuman madahura, abun zargi kowa na zarginsa. A ce ka yi ilimin addini ba ka bautar Allah, duk wani tunku da ya tashi ce ba ga ka amma kuma da ta kai ba kai ne malam ba duniya. Allah wadare da malun takakka. Wallahi na kira ku ban yi aiki ba. Haka za a yi muku azaba tare, amma azabarsa ta fi ta jahili.
Madahuran abun wulaƙantawa. Wa man arada al-akhirah, duk wanda ya nemi lahira, wa sa'alaha sa'ayaha, yayi aiki irin na lahiran nan yake yi gadan gadan katahuikan, wa huwa mu'minun, yana mai imani da Allah, fa ulaika kana sa'ihum mashkura. Wancananka ayyukansu abin yabawa ne. Ayyuhal muslimun, wa thammata tariqun sahal, akwai wani hanya sassauka, kada wanda ya gyangyaɗa. Kila Allah ya sa ta nan ɗin na kullum nan mu ji mai wahala, nan ga wani lagwai-lagwai kusa-kusa, kowa ya tabbatar da ya ɗiba. Min tariqil akhirah qala ma gafala anhu nafar, qala ma gafala anhu, da dama mutum kan shagala daga gare shi. Gafala anhu nafarun minal muslimina, jama'an musulmai da dama su kan shagala. Yanzu ba mu ran juma'a ba, bala ba nan muna cikin masallaci ba, yan uwanmu na can zaune a su, ba sa sallah ko ina sai wurin mu. Hatta suna da mutane ana kabbara sallah ce kai an fa kabbara ku yau sai abin da hali yayi. Su rogo da gudu ta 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 ta. Wannan zaman da ake yi akwai lada, ladan shi daban. Wajen sahu huɗu an ɗauke sunayensa, sauran sahu biyu da rage ya rage ko kan sai dai ku neme shi rana ita yau. Kila an kira sallah muna sahu huɗu ko mun kai biyar an shagala. To abin da ya babu wayo babu nacewa shi Allah ya sani. Ko sunansu ba ɗauka ba. Ba dama ka bi su da su da Allah ma sa sunansu. ‘Yan uwanmu ne masifa ta kore shi ce masifa ku ta gamsu. Na za a ɗauki sunaye. Kasan nan kuma ita wannan huduban har yanzu fahimtar me ke ciki, fahimtar yanzu me ake so a wannan magana da ake yi aka yi wannan juma'a, to fahimtar shi na daga cikin sharuɗan juma'a. Inda za mu yi gabaki ɗaya ba wanda ya san abin da aka ce mu yi sallah mu watse ba juma'ar. Babu ita. Wannan yasa muke cin azaba. In an yi larabcin an gama shi gaskiya akwai kwanoni a kwankwance su. In abun da dama zan ce sai kai ni dai yanzu gaskiya larabcin kaɗai za mu koma, sai ka ji ana magana to ai kwanonin ke kawo mu. In babu wannan kwanoni da za ka fitar da mu a cikin sai mu sallan mu a can anguwannin mu. Kuma muna da masallatan juma'a tsallako su muka yi. Wannan maganar ta kawo mu. Yi isa ba ma ji ba ma gajiya. Mun ku ce wannan na ba ku umarni. Yawwa, na fi son ka tare da ni. Ai. To saboda haka nan, ce wannan muna magana ibada mai sauƙi. Za ma gafala anhu nafarun minal muslimin. Wa hunaka ibadatun muyassara. Ita ake kakkafawa ake tarawa ƙasa. Akwai wata ibada mai sauƙi. Wa azimatul ajri, kuma tana da lada mai girma. Wa talama zahada fiha nafarun minal muslimin, da dama tawaga na musulmai suka tafi su batta. Wannan abin kai ka ce mu yi ta shafe mu Ahlus sunna, ba mu damu da mu tsaya mu ambaci Allah ba. Ba a ce ba ambaton Allah ba kyau ba. Zikiri abu ne sananne mutawatir. Canza masa sifa ya zama ta wata sifa daban ba irin yadda manzon Allah ya faɗi ba, shine matsala. Shine matsala. Amma zikiri tabbatacce ne, mutawatiri ne. Ka tsaya in an yi sallah ka ambaci Allah. Har akwai ka sake canza wuri kai nafila. Wai me yasa ke canza wuri kai nafila ne? Wannan mun yi shi gaba da tare da ni da mu haɗa gwiwa a fito da magana.
Abun na mai isa in an yi sallah a nan sai ka tashi ka koma can ka yi nafila. Ko kuma za ka ga wasu suna yi, ko duk ba ma yi. Amma wasu sukan yi. Su yi sallah a nan su koma can, ko me yasa?
Ina zai ma shi.
Inda kai nafilan nan a nan, gobe kiyama zai ma shaida. Za a kawo ka ga ka a wurin. Kamar inda za ka ga shugaba an je an buɗe wuri, ya sa almakashi ya yanke kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ranar da za a yi tarihinsa sai ka gani wani shi ne babban yi ma'aikata kaza, shi ya yi ruwa ya tsaka aka gama, kafin a jima sai gashi fayau. Ina wuri wuri kaza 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 kaza, eh menene? Kace hujja gashi nan. Idan kai nafila a nan yanzu, sai ka koma ko ina ka koma duk ɗaya ne, misali ne kawai, wajen filan can ka kabbara yadda aka za a kawo hoton ka gobe kiyama nan gurin ya ma shaida kusa da mimbari. Nan kai sallah hakan nan za a ce ga inda ka koma kai nafila. A tarkata a zuba ma a buhunka. Duk da kada ku tambaye ni to ai akwai rikici nafila bayan sallar juma'a, wannan ba ruwanku da rikicin, ku ƙyale shi can, masu rikicin su yi nasu. Mu ba rikici ya dame mu ba. Ya za a yi mu yadda Allah ya ce. In ka zo sallar magariba kai wannan ana, an kai sallar kaza kai nan, kaga wata zahira. Zahira ce, siffa ce mara kyau. Yau waɗanda ake ce musu wai ɗaliban ilimi, idan aka yi sallan farilla aka gama sai dai su gudu su je layi. Malamin ma akwai kwashen makakansa. Dan ya kamata ya nuna masu alheri. Kuna son karatu? Eh, to ni za ku bi dole. Kuna ganewa karatun da kuka yi? Eh, to ku same ni lokaci kaza. Imma an tashi wa imma yanzu wa imma in kana da wani makala makala daidai ƙarfe kaza duk muna nan ba mu tashi ba. Zan jira ka ko da ainihin mun abin nan ɗinka kafin in ga babu abin nan kila ka da mu muna zaune haka. In wani lokaci kuɓuce maka ita wannan nafila, in ka bari ta ci gaba da kuɓuce maka kuma a ina za ka je ka yi ta? A ina za ka yi ta an je lahira? A nan za ka yi ta. Ko da can ɗin da inda ka je da ɗan lokacin, tun da lokacin ƙarami ne mutuƙa ya matse. Ka ɗan ajiye ko da ka yi nafila biyu a wurin sallama ɗaya. Can nan malam ya zo ya biya muku, kai kuma malam ya kamata kai maka da nafila. Don ɗaliban ka suna koyi da kai. A nan na karanta muku maganar Haruna Rashid. Ya ce Allah ya gafarta malam, daga cikin abun da nake so ka kira ɗana ka ba shi tarbiyya ka gyara kanka. Saboda ɗana da kai yake koyi. Yau za a neme ka a masallaci ba a ganka ba, wata rana a ganka a masallaci, to faɗan na haka zai zama irinka. Ina son ɗana ya koyi da mai istiƙama. Ɗana ne, ɗan halifa ne, ya ɗauko shi ce malam gashi amana. Amma abun da nake buƙata da kai kafin ka fara koya masa alifun ko qul ya ayyuhal kafirun, ka gyara kanka. Saboda idon ‘ya'ya suna rataye da malami. Za a yi karatu ko za a yi sallah ya tafi wasu harka da suke gabansa, to duk ‘ya'yan haka za su ɗauko. Ai wani suka je wani na fuffuka na magana na faɗa ce gaji bai sani ba. Ai malam ma yakan tafi wani lokaci. Wannan dai bai gane ba, malamin mu ya fi shi karatu. Don haka nan ba dole ba ne ba. Suna nan suna kallon ka, in akwai wa'inda ba ruwansu da kai suna Allah Allah a tashi su doga da gudu su gudu inda za su je, akwai wanda ke makale suna da su, kuma wanda suka zauna suke kallon ka su ne naka. Da wancan wani abu ne gashi nan dai kawai ana ta ta'i. To saboda haka nan wannan malami ka gyara kanka, ɗalibanka za su yi koyi da kai. Ko aka yi aka gama, wani lokaci dole ne za ka yi wani abu mai kama da riya. Amma ba riya ba ne ba, innamal a'malu binniyat. Ka dawo cikin masallaci ka kama nafila.
Don yanzu ba a san wai a gidan nan nafila ake ne ko ba a nafila. Magana fa ce kawai mai wayo ne dan damfara zai ce ni zan je gida in yi. Saboda nafila a cikin mutane akwai nau'in riya. Dan ban damfara ne ƙarshen take haka. Ka dan taba a wurin. Sannan ka je a boyen kai irin taku ta manya. Wannan taku ta da'awa. Kuma in ya fita za ka same shi a nan a tsaye. Sai ya ɗauki awa ɗaya a tsaye a nan. Kaga babu abin da ake so a koyar. Don haka nan mutane da dama na ba da innaha ibadatu dhikr, innaha ai tunda ana magana ba faɗi ibada ba, mun je tsallake ne mun gano ta. Ibadatu dhikri lillahi. Bautatawa Allah ta hanyar kiran Allah. Yasilu biha dhakiru, mai ambaton Allah yana kaiwa ila darajatil mujahidina. Ambaton Allah. Wa'yancan sun rungumi kayan mutuwa. Sun tafi su tadda makiya Allah a yi mutuwan kasko ko su kashe su su dawo gida. To kai kuma kana ambaton Allah ana iya baka irin wannan ladan. Irin wannan ladan. Illa irin nasu na daban ne. Bal ya fuku, mutum kan haura mujahidai. Tun da can wurin mujahidan can ma wurin akwai shaidan. Zai bi idan malmala ƙarshen ta kaji jihadin ka dawo ya ƙare ma la mahalla lahu min al-i'rab. Wa ila darajatil munfiqina, ambaton Allah na kai mutum darajar masu ciyarwa. Wal mutasaddiqina, kai bari bal yazidu. Kaga nan sai mun yi wani aiki, in muna fara wannan ambaton Allah wani abu zai biyo baya. Za mu dinga fama da yan gaisuwa. Kana nafila wani wani zauna. Ina jira ina son mu gaisa kawai sannan in tafi. Haba kai kuwa, kai yanzu haka za ka zauna ba za ka je kai naka nafilan ba. Na manta abin da wata mata ta faɗi, kila ko za ku tuna mana shi, ainihin ulul himma inda nisa. Wanda aka yi sallah azhar. Wasu sai suka zo za su ga wannan jatumar. Malam da ta zauna tana nafila, tana nafila, suna zazzaune, tana nafila, manyan malamai ne makuwa. Har ta kai aka fara kiran sallah sannan ta yi sallame ta juya ta kalle su. Tun ɗazu muke zaune a nan muna son mu gaishe ki ko muna son wani aiki, yanzu ku ba ku da hankali, yanzu duk zamanan da aka yashe ko ba ku yi nafila tsakanin azhar na zuwa la'asar ba. Haka kuke zaune? Allah ya shirye ku. Takabbara ta yi banza da su. Ta shi gaba da nan. Mu wannan maganganun idan mu ta karanta shi a littafi. Mu ta karanta shi a littafi ga sunan sun yi layi, waye ma zai gane ma mai kace masa Allah ya shirye shi. Ya ma gano wani abu ne da ka tsaya kai wanda ya kamata a koyi da shi, bai ma san haka ba, Allah ya kiyaye. Saboda haka nan wannan masu ciyarwa, masu yin sadaka da maka, ya ƙulu alaihi salatu wassalam, ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum, in ba ku labarin fiyayyun ayyukanku, wa azkaha, ayyukan mafi haɓaka. Ayyuka ne fiyayyu, akwai mafi haɓaka, akwai aikin da bai da haɓaka. Kana iya ka noma masara, kaga ka samu yan kuli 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 kuli, ai manoma kake kaiwa, manomi kake. Akwai kuma wanda zai noma masara, kaga masaransa kinkima kinkima, to ita ce aska. Wancan ko yan kuli kuli yan kuli kuli, in an bibiya ba taki, ba noma, ba ciro, babu menene abin da zai haɓaka ta ba, kawai ka noma ka dawo gida ne. Wancan ku da ya noma ya zakkaye ta, ya cire inda uku take, ya cire su duk ibar guda ɗaya. Yadda masara ba ta aihuwa. In ya duba inda ba ta tsaya ba ya kwafa ƙwaya ɗaya. To masararsa za ta zama kitika kitika, musamman ta yi musharaka da taki. Kuma Allah ya yi ta Albarka ta zo, ruwa ya same ta, to za ka ga masararsa ta yi kitika kitika. To wannan mai ambaton Allah yana neman aikin da ya fi albarka. Masara alheri ne wacce ta fi kitika kitika. Amalikum wa askaha inda malikikum, ta fi daraja a wurin Allah. Tunda Allah ba shine mai sayan ba. Allah wurin Allah za ka yi, Allah ne zai saya. To yanzu ina za ka samu Allah ka kai kayanka? Ai ma da wahala ko? Dillalin Annabi Muhammadu. Haka ba wahala. Ka je ka samu annabi, in ma yanzu zamaninsa ya wuce baka gan shi ba, miliyoyin ka sun gan shi. Shi ne zai shiga tsakanin gobe kiyama ya ɗauki kayanmu ya kai wa Allah. Ko a je da kayan ɗin ga kace ga abun da noman abin nan ɗina ala sabilil misali. Shi ne zai zama dillali. Kayan zai zama mai tsada inda malikiku. Wa arfa'iha fi daraja fi mai ainihin fi darajatikum, mafi daraja, mafi amfani. Muna son wannan aiki, kan mu manta ma wai wanne ne ne. Wa khairul lakum min infaqi dhahabi wal warqi. Ai kun ji wannan aiki ya fi ciyar da zinari lada, ya fi ciyar da azurfa lada, ya fi ka dumtsi dala ka ba da, ya fi wannan. Wai Allah ya Rasulullah, wannan aiki ne wannan? Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum, ya fi ku sadu da makiya. Wancan kila ya ji wa manzon Allah rauni, ko an ji wa sahabbai kaza, ko an ruguza musu masallaci, ko an kashe muku wanda suka tafi neman wannan mugun, kai kana nan aikin kafin nashi. Fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Subhanallah, menene wannan aiki? Zikrullah. Shine amsar. Dan da bayan alamar tambaya ya fi kaza, kuna son nuna muku wannan, muna cewa eh ce to ku ambaci Allah. Kaga ai ba kowa ma san cewar wannan rana akwai wani lokaci da ake karɓar du'a'i. Akwai wani lokaci da ake fafutukar neman lokacin a wannan ɗan tsakanin bayan sallar lasar. Tun da an yi magana, magana ta fi 40 da wani abu. To amma na la'asar ɗin ya fi ƙarfi. Na la'asar ɗin nan. To saboda haka to akwai wannan lokacin. Ajal inna dhikra, ambaton Allah, bi shahadatil Mustafa, da shaidan manzon Allah, khairul a'mal. Ambaton Allah nan da harshe ya fi dukkan ayyuka, khairul a'mal. Wa azka, ya fi kawo abu mai yawa, mai riba, mai albarka. Inda al-malik al-Allah. Wa tun da shi kaga ai as-sami'u ne, ya ji zikirinka, al-alimu ne, ya san zuciyarka saboda me kake yi. Wa a'zamuha fi rif'ati darajat. Ambaton Allah ya fi girma wajen ɗaga nauyin kaya. Hal yujzi'uka ya akal islam, tsakani da Allah ya ɗan uwan mu a musulunci, ya ƴar uwa a musulunci, yanzu ya gagare ka kace subhanallahi wa bihamdihi. Kalimatani khafifatani ala lisani, thaqilatani ala mizani. Subhanallah wa bihamdihi. Ai wannan ba zai baka wahala ba. Ka dinga yi, ka dinga. To me zai sa ba za ka mayar da shi ma hirarka a cikin masallaci ba? An ka shigo ciki ka duba nawa zan yi. Kila an ka duddubo ce to bari in ko ƙwara 1000 kafin liman ya zo. Yau mu'uzamin mu mutum zai zo ya tsaya a waje. Eh, bari in gama, bari in sauka. Ainihin ya tsaya a waje, me yake jira? Liman ko? Ina jiran liman ya shigo. Idan aka yi haka, aka yi haka, liman bai shigo ba, ƙarshen ta sai juya ya tafi. Sai wannan ku zo ku shanye mutane.
Da 'yan zage-zagensa, da 'yan maganganunsa, da ɗan ɓatancin da zai iya yi. To ka tsaya kai ka shiga ciki ka zauna ka yi, ka yi, ka yi saboda ka san riban abu. Suka ce duk wanda ya ƙona rumbunsa cike da amfanin gona ya san inda toka take tsada ne. Nan kin amfanin me yake faɗi? Eh, mutum zai iya ta carbi. Zai iya yi, ai ba a zargi carbi ba, illa ya kace ɗan abin da ake gudu a carbi ɗan riyar ya haka. Eh, amma ba wanda zai gaji ce maka mai carbi, sai dai in mutum ya bashi wani matsayi daban. Don kaga mai carbi kamar yadda muke wata yau mun ga ɗan bidiya. A ɗan rage da ya hankali ya hankali. Mu'amala ne. Yanzu kana sallar nafila sai ka ga an waye gari kana son kai nafila raka'a shida. To in ba sa'a ba sai kai waye gari ka yi biyar. Kaga inda da kana da wani abu da zaka san dubara da zaka ka ƙirga, wa zai ce maka wannan haram ne? Baka je aikin hajji ba, Allah ta'ala ya kai ka aikin hajji. Da duk wanda bai je ba, baka ce amin ba. Da duk wanda bai taɓa zuwa ba. Shi wanda ya taɓa zuwa ƙyale shi nan ya je ya more ya more ya more ga yan mu ba su taɓa leƙawa ba. Su ma dai Allah ka bar su. Ka yi ɗawafi ka gama ka rasa wannan na nawa ne. A cikin alhazan nan ba wanda ya taɓa yi. Alhaji bato da baka taɓa kwanta ba. Kai ɗawafin ka gama wai guda nawa ne. A lokacin nan in kana da wayo kana da hankali kala kallon mutane sai ka ga wani da ɗan guntun carbinsa da kira shi guntu. Ƙwaya bakwai ne a ciki. In ya kai sai izami, in ya kai sai izami, in ya kai sai izami. Ah, kaga wannan bata shi zai zama da sauƙi. Ɗawafin ne ba a yi da yawa, da kana son ka yau yau zan je ɗakin Allah, zan yi bakwai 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 sau bakwai. Ka fara da kaɗan. Da wuya ka gama ɗawafin nan baka shiga matsala ba. Duk wanda zai je bana kakka asarar miliyan 10 ka a banza. Muddin kana Makka kana wurin ɗawafi. Kaka je ka kwanta a ɗaki, ka bari in ka dawo Najeriya ka kwanta. Miliyan 10 su tafi a kawai. Ka je ka yi abin da ka yi ɗawafin nan, ka yi ɗawafin nan kana ƙirga bari in ga yau nawa zan yi. Ka yi bakwai, ka yi nafila, ka yi sallama, ka dawo ka daɗa bakwai, ka yi nafila, ka yi sallama, ka sake bakwai, ka yi nafila, ka yi sallama, bakwai sau bakwai. A'a, ko sai an nemo muku exercise. Ka yi bai fi ba? Eh? 49. To yaya kana da a ainihin wannan 49 ka kewa ɗakin Allah sau 49, amma a ƙa'ida bakwai ne. Ma akwai wani Alhaji da ya taɓa zuwa ce zan ga ɗawafi nawa zan yi. Komai sai ka yi shi juzaf. Komai sai ka yi juzaf. Kuma dalilin rashin ƙirgawa lalace, ba ka yi niyya kai da yawa ba, yawo kake shirin tafiya. Kasuwanni kake so ka tafi. Ko za ku je gidan su wani ziyara, Allah ka kan mu wuce da yawa, amma dai shi ma babin tunatarwa ne, amma ba ake haji muke magana ba. Muna magana wannan inda kake zaune ina tasbihohi. Da za ka sa wa kanka kirge, malam sai ka raina kanka. Tsakani da Allah ba wani tasbihi da nake yi. Wa hal tadri anna ha'ula'il kalimat wa inni subhanallah, ko ka san wa'annan kalmomin al-ma'adudatu ƙididdigaggu tariqul li magfirati dhunubi. Subhanallahi wa bihamdihi. Wani hanya ce da ake yafe zunubai ta shi wal khataya. Mahama azamat. Duk inda suka yi girma. Allahumma illa in haƙƙin ɗan adam ne ɗan uwanka. Nan kam haƙƙin sana nan a aji. Ka gama istighfarinka, ka gama ainihin neman tasbihinka, Sai dai zai masa in ka ci namansa ko ka ci masa kaza, gobe kiyama za a ɗauki kwantenoninka na tasbihin nan ana sawa a nashi. In ka ci namansa haka za a ɗebi ladan shi a sa masa. Ladan ka ba fa kai nake nufi ba, a sa masa. Kaga shi in bai ci naman wani ba gaba ta kai shi. Sai zai ga an jero wasu jerin kwantenoni, ana ce haɗa da wa'annan, ana magana da mala'ikun da suke ƙirga kayanka, haɗa masa da wa'annan. Ce a wannan kuma nasu ne bai ce a nashi ne, na wani aka ɗebo aka bashi. Ya ci namansa. Kuma ba za a dawo duniya ka gyara ba. An riga an gama, in ka shiga tsaka ka gama shiga tsaka, sai halaka kawai ta rage. Mahamazu wa fi sahihi al-Bukhari wa ghairihi man qala subhanallahi wa bihamdihi, duk mahalukin da ice subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, sau nawa? 100. Ya ga ita dan uwana ce, ba ni wannan sadarin da ina son in yi ba kuskure, ina ma na iya zuwa da carbi na, ina cikin babbar riga ta na tai ina tai in samu subhanallahi wa bihamdihi ko a ya ma ne yake subhanallahi wa bihamdihi in samu 100. In ka samu 100 laifukan ka gaba ɗaya sun kokkoɓo sun yi ƙasa, kana motsi su watsi. Huttat khataya, an zabge kurakuransa, wa in kanat mithla zabadil bahri, ko da sun kai yawan kumban teku. Malam gwada subhanallahi wa bihamdihi, me mutum ya manta za ka iya yi da yatsunka, ba za a ce lalle sai ka nemo carbi ba, kuma ba za a ce kuma kada ka yi amfani da carbi ba. Ka iya bunka. Allah na duba zuciyarka ne. La yanzuru ila suwarikum bal yanzuru ila qulubikum. Ya akal imani, ya dan uwa a imani, wa ya man tafahasu anil himaya, akwai man a tsakanin nan, ina jin na karanta kun gyara. Wata harruzi mina shaitan, ya mai neman katanga daga shaitan, wanda ka san shaitan ɗin nan, ka san irin mummunan tanadi da yake a kanka da kakanka Adamu da zuriyarka, ka samu katanga daga gare shi. An tawajidu, ga katanga daga shaitan. Albishirinka, albishirinka fi zikirillah. Tunda ambaton Allah ne, in aka kira Allah muka dunkule shi, shaitan na fita da gudu, cikin sai tsure yana sakin tusa. Kina ke cewa dura'u, ba irin fusa'u ba, tusan dura'u mai pupupupupu ɗin nan. Lokacin da aka kama kiran sallah ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, har dai shaitan bai yi gida a zuciyarka ba. Akwai wanda shaitan kan yi gida a zukatansa, ko an kira sallah ko ya ambaci Allah bai fita ko ina. Don wanda shaitan ya riga ya yi gida a gidansa, mun karanta mun yi wannan huduban annan, sai dai an shagala. Ainihin to ko ya kira Allah ba shaitan kiran ba ya shaitan tasiri. Ya riga ya yi ofis, ya kafa kansa, ya zuba kujeru, ya sa firiji, ya sa menene a cikin zuciyarka, ko ka faɗi naka baya tasiri zikirin. Amma idan baka bar shi yayi wannan baka kai matsayin har yayi wannan ba, to kana ambaton Allah zai fitar da gudu. Ba ambaton kowa ne yake fitar da gudun ba, ba ambaton kowa ne ba. Ba ga wanda in ka ambaci Allah ba inda za shi, ƙarshen ta ya zage ka yadda ka zage shi. Saboda haka nan haka mai ke da suna wa wajiduhu wa wajidun ma'ahu masaya wa minhan rabbaniyatan ukhra. Ya zo a hadisul muttafaq alayhi ala sihhatihi. Annabi da yake man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, kun ƙirga, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kun ƙirga, fi yawmin mi'ata marra, a wuni kai sau 100. Yaya?
Ta a wuni. Yau baka yi ba, ka ce a'a, lokaci bai wuce ba. Ana gama sallar nan ka koma ka yi shi. In ko dama ka yi abinka da safe, Allah rufa ma asiri ka zai amma Allah taimake ni na yi nawa. Duk wanda ya faɗi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra, sau 100. To wannan na ɗaya dai sai ka ƙirga masa kana lahu idlu ashri riqab. Ladansa ya yi daidai da ‘yan tabawa 10. A yanzu abin da za a yi sai a ce an bar ka kaje ka nemo falalan ‘yan tabawa, don ba za a yi maka duka ba. Menene falalan ‘yan tabawa? To idan ka samu sai ka haɗa da wannan, wanda i wannan sau 100 a wuni, ladansa farko ina da ladan wanda ‘yan tabawa 10. Ka ga mun raba karatun. In ma tambaya za ka yi, ka je ka tambayi malamin da ka yadda da shi ba na Allah, me falalan ‘yan tabawa aƙalla? Zai ce maka a akwai lada da yawa, shi ma bai sani ba irin ka ne. Wuce ne wani. Wanda ya sani zai ce maka yayi daidai kamar ladan wanda i kaza. Ai ba zan manta ba in faɗi. Sai ka je ka nema. Kakka da min ka ce ka kasa, zan ce ma koma. Ka je ka nemo. Wannan sai ka samu shi daga bakin wani. In kuma ka sani, riƙe kayanka. Ashirin rikabi. Na biyu abun da za a yi masa, wa kutiban lahu mi'atu hasana. Za a rubuta masa kyakkyawan lada 100. Kaga lada 100 nan ko da kaman girman tirela yake, haka ce kana da tirela 100, ai masha Allah ko tirela 100, masha Allah. Sai dai Allah Musa duk ta gaba ɗaya za a ɗora su a mizanin ka gobe kiyama. Kai wannan mizani babba ne, tunda akwai ladan da aka ce ya fi girman dutsen Uhudu, akwai ladan da aka ce ya yi kaza, akwai ladan da aka ce ya yi kaza. Za dai a baka lada 100. Nawa kenan? Biyu. Wa muhiyat anhu, ta dalilin faɗin wancan salatin, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, za a goge masa zunubi 100. Ai za ka ko abun nan ne ka ga ko hoto suka zana, ƙarya ne dai ba gaskiya ne ba. Ka ga mutum ya kokare ga katon ciki, an zuba buhuna, an zuba buhuna, an zuba buhuna sun yi sama. Ai za ka suna rubuta kwatankwacin zunuba. Ya buɗe hannun nan, ya buɗe cikin nan ya zama ƙato, ƙafan nan ta zama kitika kitika, ga buhunan a kansa. Ce ko dai mun san ba haka yake ba hakikatan, amma dai wannan na cikin bala'i. To za a sauko masa da buhu buhu 100 cikin wayannan buhunan. Ya kuna kansa wani abun shirme ne, shirme shirme aka yi, amma zai faɗakar da mutum. Duk da mun san ba haka yake ba. Amma dai ka ga an ɗora mutum buhunan ka ƙirga gashi nan ko a zanen sun yi wayon da za a sa su, ga su nan jeri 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 jeri. Ga dattijo rabi tsirara yana jan su, to za a sauke masa buhu 100. Malam ai mai wannan tasbihi ba don gafala ba, ba don sharrin shaiɗan ba, mu ma dai sauƙayen kanmu ne, ba don rai al'amaratu bisu'i ba. Wallahi mutum da an yi ma ya ƙara, ce kai barin da ƙarawa ni ina ga wanda na yi ina bai yi ba sosai. Nawa kenan? Uku ko? Wa kana lahu hirsan. Na huɗu kenan. Wannan wanda tasbihin wanne ne? To zai zame masa katanga. Yaren wannan zamanin zai zame masa security na wani guda.
Duk wani mugu mai muganci a ran nan Allah ya ba shi security mu ne. Duk wanda ya taso masa ta ko'ina za ce ina. Ai har shaidan zai ga wani zai biyo ka daga cikin yaran shi ce kai ina za ka ce mutumin nan nake son ɓadda ce ba za ka iya ba. Allah ya riga ya tare masa. An riga an ba shi security, sai dai ka bar shi sai gobe. Ko zai manta, ko zai shagala. Ko ma ka ci gaba da biyansa kawai. Bai da abinci ya nane ya nake ya nake da ina mutuwa da ya mutu. Bai samu abinci a wurinka. To haka ai da ko kaka mutum ya san yadda zai yi, ya san yadda zai yi su. Sai wa kana lahu hirzan ko min ash-shaytan yawma huwaninsa daga hudowar rana faduwanta ko fitan alfijiri ta faɗi, wannan kan baka da matsala tsakaninka da shaitan. Zalika hatta yumsi ya hammare shi yayi. Sannan wayannan sun kare haka, walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi. Ba wani mahaluki da zai zo da abin da yafi abin da ya zo da shi. Shi wanne? So nake ya zama ciki a gare mu. Ina ɗauka ni da ban iya ba kaman kuma ba ku iya ba. Dar ko da mu koyi haƙuri da abin da nake sa ku kuna karantawa. To karanta duk mu zama ɗaya, mu rufa asiri a cikinmu da wanda ya haddace da wanda bai haddace ba. Mu je mu da ƙofa, kai ma da baka haddace ba, shaidan baka ƙara. An yi ɗaya ba za a ƙara ba. Ahadun ko bi afdala mimma ja'a bihi illa ahadun amila aksara min zalika. Sai dai wanda yi sama da wannan, ma'ana kana iya ƙarawa. Eh, ka yi wanda ya sama da ɗaya kan ba ya wuce gaba. Ai sai ido. Saboda haka ne ya je ya ɓoye, ya yi nashi. To kaga kai ma ka ce a ba komai. An nuna kurciya baka, kakka bari a tada kiyama tukuna. In an tada kiyama kaga wancan kana kallon shi fake-fake a duniya, ashe yana yi. Wancan ga an zo masa da su me yake da suna kwantena kwanne wannan na mai haka ka samu. Ai na la ilaha illallah da nake ne. Shi ne mi'atu hasanatin, ka gan su nan? Ka gan su nan daga nan zuwa kaza, ɗaya, biyu, uku, ka ga nan, ka ga wancan kwanan, ka ga wancan, na yi guda 1000 ne. Ka ga wancan kwanan gashi, ka ga wancan duk kwanan na yi. Kaman ka ce dai na nuna mai. Ko ya daina nuna ma babu, kuma a lokacin ba za ka yi ba. Ka kama ka ce to la ilaha illallah, ko kana kukan jini ba rubuta ma komai a can. In kayi kayi shine ya kamata mutumin da ya ji irin wannan abun gashi dai ba wata wahala gare shi ba. In ma group za mu yi na wanda za mu dinga tunatar da kanmu, mu biyu, a'a mun kai mu uku abokai, mun ka yaya mutum na ka iya yi? Wallahi yau ban yi ba. To bari ka gani, kaga kakka bari mu haɗu mu yi group, wannan ya tuna wannan, wannan ya tuna wannan. Ina ma ka yi sa'a matar ka ce abokin group ɗinka. Kana dawa yaya mai gida, ka fita fa baka yau ba yaya, ko ya samo ka? Wallahi am hajiya ya samo ni yau, ce tashi kai yanzu. Haƙura da wannan tuwo. Haƙura da wannan tuwon maza ka yi tukuna. Muna son mu gudu tare, mu tsira tare, mu zuba da gudu da kai da matarka da ƴan ƴaƴanku kyau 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 suna bin ku tare. Shaiɗan bai biyo ku ba, ku samu mu tsira tare. Don Allah ya sa faɗan da muke yi, Allah ka taimake mu ka ƙarfafa mana gwiwa. Don da abin mutum ka je ka yana ta gaya mutane abubuwa su waye gare su yi kai ba kai ba. Ba za yi faɗa ma. Ku taya mu da yin du'a'i. Matsaloli irin mu sun maka yawa, ga wannan, ga wancan, ga wancan, sai ga kana nema ka shagala. Duk ka gaya mutanen duniya sun ɗauka, ka ba su usulobin da za su bi su tsallake, kai kuma baka tsallakar da kanka ba. Ba wani abu ne da za ka ce to da yau na daina faɗi. A'a, nan kuma ka haɗa, in ka ga zunubin wanda ya ɓoye gaskiya, masu ɓoye ilimi zai zo ya sake hawa kanka. Ka dai miƙe ya fi, sannan kuma ‘yan uwa ku samu cikin du'a'i.
Mu masu karanta muna cikin haɗari. Don da dama za ka tadda malami zai faɗi abu, ya faɗi falala, ya faɗi falala, ya nemi wuri kwanta. Ba kwa gani da za ka je anguwa da mutum za ka raina shi. Malamin addinin irin mu idan kai tafiya da mu sai ka raina ka, sai ka raina. Shi malam mai cewa kaza, malam yau kalli da Allah na fila mata gagare shi. Don Allah ka kalla shafa'i da wuturi na nema ya gagare shi. Shi kuma yanzu a jikinsa da me za a yi koyi? Da me za a yi koyi? Bini ka lalace?
Kala wannan addu'a akwai lokacin da ya kamata mutum ya
Gashi an faɗi lokaci, an ce ma daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, ai wannan sai dai ka kasa yi kawai. Ka yi da safe zuwa yamma, dan yamma an kai zai baka security dare. To sannan ma aka sake ce maka sai dai wanda ya faɗi sama da naka, to ina aka bari? Malam aljanna a buɗe take, sai dai mu ji. Hanyoyi ga su nan barkatai. Kuma sai ka duba ka dubi yadda muka irin wani ɗan karen shagala malam. Musulmi da gurguje, inna zikira, shi ambaton Allah da ake magana a yau, hirzun wa amanun wa hisnun wa siyajun. Ambaton Allah wato katanga ne, tsari ne. Ambaton Allah amana ce, aminci ne. In kana ambaton Allah ka shiga ma'amana. Ambaton Allah katanga ce. La ganuwa, ganuwa ta fi katanga. Ambaton Allah wani mayafi ne, siyas, bullet proof ne. Don shaidan duk inda zai auno wasu bama-bamai nashi, yadda zai auno wasu harsasai nashi na musamman, haka za su zo su buga su watsa. Wahal yakfa, shin wannan boyayye ne? Anna lil musafiri azkar, matafiyi na da azkar. Ba zai ba iya faɗin falalansu. Za ka je Kano, masha Allah, wannan duk azkarunka da ake na tafiya ka yi su, ka gama sannan ka koma nafila. Yaya mai neman nafila 85 a nan da Kano, ai ka gama. Kai ba zai gamu ba, sai da ba mai kyau za ka yi ba, bai gamuwa. To yanzu me za a kada daɗin yawa, askaro zan yi ko nafila zan yi, wane ne zan yi? Sai dai ka rinjayar. Sai alƙawalin Allah akwai kaza, bari in wannan kaza, in koma wancan kafin in je sai na yi su. Nan da ka je Kano, kai direbobi na asara. Sai dai ban sani ba, kila suna yi. Yanzu na mutum yi gara ije Kano ya dawo, abu ne mai sauƙi a gare shi. Amma masahu sai ya nemi wani kiɗa ya sa. Ya nemi kiɗa ya sa. Wajibi ne mu tsaya mu tunatar da yan uwa mu dinga yi. Walil manzili, shi ma azkaru. In za ka shiga gida akwai zikirin da ake. Dukhulan wa khurujan akwai zikirin da za a yi lokacin da za a fito gida. Fata yanzu da za ka taho masallaci ka yi. Banda a ainihin wanda za ka yi akan hanya. Akwai na hanya daban, akwai na fitowa gida daban. Haba, inda za mu bi manzon Allah, ai da mun yi gutsin gutsin da shaitan. Ko ya zo jikinmu bai samun wurin zama, ba zai daɗe ba za a kaɗa shi ya fice. Walil akali, haka cin abinci na da zikiri. Ba mamaki fa ka mulmulo loma ka sa ta a miya ka yi zikiri, Allah ya ma gafara. Sallolin da kai duk Allah bai karɓa ba. Azunzuman da kai duk Allah bai karɓa ba. Amma ikhlasin ka a wurin wannan cin abincin Allah ya karɓa, sauran ayyukan sai su shigo ciki, da sun shiga ciki yanzu an karɓe su. In an karɓa maka ɗaya to duk sun karɓu. Amma kayi ko aje shi tukuna, kayi ko aje shi tukuna, kayi ko aje shi bai cika ba, kayi ko aje shi akwai sauran matsala a zuciyarsa, kayi wannan na aje. Amma lokacin da aka karɓi guda, ko da na wurin cin abincin nan ne aka karɓi wannan zikiri, gaba ɗaya ayyukan ka za su biyo wannan wurin kwararararara duk sun shiga. A lokacin sai ka ga mutum na canzawa.
Na canzawa, kana yi masa magana jikinsa ya yi sanyi. Magana ba za ta fito daga bakinsa ba sai mai kyau. Sai mai kyau za ta dinga fitowa. To wannan ya samu. Amma fa shaiɗan ɗin bai bakka ba. Yana nan yana target ɗinka, ya za a yi ka yi ka fusa ta Allah ya koro ka. Ina nan yana bi. Wa shurba, haka shan ruwa. Shan ruwa ibada ne, cin abinci ibada ne. Ka ɗauko ruwa ka kalla ka ce, "Oh, a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun?" Ruwan na ruwan sama ne. Ko ne kuka saukar da shi daga sama, ko mu ne muka saukar da shi? Ƙarshe sai aga kana ƙwallon, kana bismillahi, kana sha kana sargewa. Abincin da zaka ci, ka ɗauko loman masara ko na shinkafa ko dai abinci dai da aka ce mu tsaya iya nan. Menene ayan? Mata rasu. Yawwa, a fara'aitum ma taharsun. Ka ɗauko shinkafa kana a an me ya ayan mani ta sake so ne. A fara'aitum ma taharsun, kai ka noma wannan shinkafa? Ka kalli shinkafan ka ganta yadda aka wanke, yadda aka yi kaza. Ko ne kuka yi wannan am nahnu zari'un? Allah kai ka a lokacin nan ƙarshen ta zaka ci abinci kana ƙwalla. Imani ya zo ma. Wani wuri na ce anna sababan al-ma'a sabba thumma shaqqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba. La ilaha illallah. Kaci dole za ka ci wannan abinci sai da bismillah. In ka ƙoshi sai da alhamdulillah. Mai yawan Allah ka ga a wannan lokacin ya jinka yinka ibadodin duk da kai ba ce ma komai ba, ta wannan hanya sai gani Allah zai maka gafara inda ka samu cikakken ikhlasi. Wannan akwai zikiri wurin bacci. Wal istiqas azkaran wa inda nuzulil matari, haka lokacin saukar ruwa. Maimakon ana kai wannan hadiri na da ƙarfi, wannan hadiri na da ƙarfi, kai wannan kaza kaza kaza, ai da kan na kawo, kai su wane yanzu za su jika. Mai kai ka wannan. Akwai azkaru da ake yin ruwa na sauka. Wa inda qada'il haja, haka wurin biyan buƙatar mutum. Yau hatta in zai tara da iyalansa akwai zikiri. Wa inda itiyanin rajuli ahlahu, kullu zalika wa siwahu, kaf wannan da waninsa min al ahwali lahu azkaru tuhfazu wa tubarak. Ana haddace su kuma ana sa musu albarka azkaru din. To kaga lokaci dole ka matse lokacin shedan, dole ya matsu. Inda da rabon za a iya take shi da ka take shi. To sai dai an riga an bashi wata yar dama, sai dai daman da ba zai ci riba da kai ba. Tiyanu rajul ahlahu haka. To fa zo tabar wal muwaffaqu man alima fa amila. Kuna ji ai. Wanda Allah ya datar, ba kullum muna ce Allah ka datar da mu ba. Mutumin da Allah ya datar shine wanda ya sani ya aiki da sanansa. Amma a sani ba aiki ba, mutum bai cikin su. Ba a sani ba in yake ba da sani ba, shi ma haka. Wa ma zala lisanuhu, ko harshensa bai gushe ba, rutaban bi dhikrillah bukratan wa ashiya. ذلك نداء الرحمن لأهل الإيمان. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. Masu imani, maza kuke ko mata, ku ambaci Allah zikiran kathira. Kun ga ta wannan hanya a ruwan sanyi za mu rabu da kaɗe-kaɗe. Ku duba yadda kaɗe-kaɗe ce mu da yaƙi. Kaga mutum yana fama da talauci, yana fama da sabon Allah.
Mun tuna lokacin da muka je sabuwar gonar nan tabo can lungun nan da na koma na je na bayan mun gama ɗaurin wake na je na zauna kafin mutanen su zo, sai ga iyalansu an dawo daga ɗaukar ruwa, kowa na riƙe da waya cak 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 cak. Ga faruwa aka azaba akan azaba, ga kuma kiɗa. Subhanallah. An saki hanya. Maimakon wannan zuwa ɗaukar ruwan, ai askaru ya kamata. In ka tsaya za ka samu askaru na zuwa ɗaukar, tun da aka samu zikirin zuwa kasuwa, za a samu zikirin zuwa ɗaukar ruwa, zikirin zuwa masallaci, zikirin zuwa kaza, za a iya samun ga sunan barkatai. Amma ba ka ga mutum ya ɗauki kuɗi ya je ya kai binni an masa caji. Idan waɗanda ga 'yan gatan kafirai na duniya sai a kawo maka mai caji da rana. Na rana ta yi ma caji, kai ta yayi ta ji kai ba kai ne ba. Allah ya tsare ka, ya tsare mu gaba ɗaya. Ainihin a yi masa caji da rana yake caji. Ai ta jin kaɗe-kaɗe da ba su da adadi. Kuma mutum yana tsamawa yana jin daɗi, wannan duka kayan jin daɗi ne. Muna zama da dattawan, ina gitto musu irin wannan maganar da suke ce, wallahi ni ba wannan abu na ɓata min rai. Wannan abu na ɓata dattawan ne tukub. Sun sa dogayen kayan da zai gansu kamar yara, da na matsa kusa da jaba ashe duk ba mai haƙuri a cikinsu. Da zan ce iyayenmu za su zo su gaishe ka, sai da suka yi shimfiɗa tukuna, iyayenmu za su zo su gaishe ka. Sannan aka je aka taho da su suka zo suka gaishe. Kaga wannan kaɗan ya rage an yi kira su ɗauka. Wayannan ba ma gaba da su. Za mu bi su ta inda komai zai zo daidai da kansu da na gitton su wannan magana da kansu kai ce, kai malam wallahi shaidan ya ci mana mutunci. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullah zikiran kasiran, kakka tsaya guda kaza, in kana ma guda kaza so kake ka saba yi da yawa, daga nan naka yafi ƙarfin girgawa. Wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ayyuhal muslimun, kam tadiqu suduru ahyana suduru ahya, da dama wani lokaci zuciya ta kan yi kunci. Wa kam tamradu qulubuna, zukatan mu kan ji ciwo ahyana. Thumma nazallu nabhasu anil ilaj, mu tafi muna neman mafita wai aina lirdiki wal qalaqi huna wa hunaka. Jama'a da wannan kana ɓata kanka lokaci ne. Ga maganin baƙin ciki, ga maganin damuwa, ga maganin shiga kunci. Ko kore ma shanu aka yi, kaga dai ka ce alhamdulillah, kaga da ina zuwa ibada ina shan wahala, yanzu na je masallaci sai magariba zan dawo. Ta yi ta tafiya. Inda rabu su damu da abin da jini ba zai hauka ba. To yanzu ya za a yi garke 70 duk babu an kore, ina zan sa kaina? Sai ga mutum ina son bato, sai fara haɗa hanya a ina tafiya. Bala'i ya samu. To amma inda ambaton Allah gaba ɗaya baka ji baka da asara. Wa azamul ilaji lil qulubi zikrullah. Wanda yafi magance zukata sai ta zukata ambaton Allah. Wa tilka shahadatul ladhi khalaqa, shahadatul ladhi khalaqa. Da ba zai yi ba ce kana karatun Qur'ani ya ce kwakwalwarka ta buga, idan sai dai ta sai ce ka yi ka yi ka yi ka yi ka yi ka sake samun wata lafiya, ka sake samun wani ƙarfi. Amma wancan da ka zauna kana hira da mutane minti 5 minti ka ji bakin ka ya tsawo, ka ji ga abun ya cika ma ƙwaƙwalwa, amma ba ambaton Allah ba. Iyayenka iya zaƙin ambaton Allah. To wa alamu wanda ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, haka Allah shi. In dai nutsuwa ne to da ambaton Allah ke samun nutsuwa. Na'am, innal makruh wanda ke cikin bakin ciki yajidu fi zikrillahi ma yufarriju anhu qurbatahu. Abun da zai yaye masa bakin ciki, ba akwai zikiri musamman mana me na yaye bakin ciki musamman Allahumma rabbas samawati wa rabbal arda ya rabba kaza wa ya rabba kaza wa ya rabba kaza, zikrul makruh.
Wa fi dhikrillahi inqazun hina yaqimul munqidhuna. Ambaton Allah zai tseratar da kai lokacin da babu masu tseratar da kai. Kakka tafi da nisa, a fili wannan magana take. Lokacin da aka tafke mu, ai mu ambaton Allah muke ta yi. Nan ku har da koke koke, Allah ya buga kansa a bango. Wannan ya duk ba mu san kun yi ba, wallahi ba mu san da ku ba. Amma mu can abin da ya kwantar mana da hankali zikiri. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In Allah da ko harbe ne akai aljanna zan tafi. Ni kawai abin da ke buga kenan, ka maimaita, ka maimaita, ana wanda ya ɗari ina da kaza, to in kwana na riga ya kare, in an harbe ni daga nan aljanna zan wuce da taimakon Allah. Amma na tuna zunubai na kaza, ga zunubai na kaza, ga kayan wani ban bashi ba, ga kayan wani ban mika masa ba, kawai shine babban abin damuwa. Amma hankalin mutum kwance. Duk wanda dai muka je bakuncin muka yi tafiyan tare da su, malam, kowa hankalinsa kwance. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul hamdu wa lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aini ka kai ɗarin, ka dawo ka ƙara, ka dawo ka ƙara, sai ka ji yaran sun ce, "Malam, tashi kai sallah, lokacin azhar yayi." Ce to yaya na ya ruwa kawo mai in yi alwala, mun yi alwala, mu yi jami'i. Da an ce suna hana samu dai ba su hana musalla ba. Illa ko lokaci guda suka ce sun gaji dan duk kusan malam babu ruwa, ce to bari mu taimama mu yi sallah. Ce to ku yi taimama ku yi sallah. Su kuma ba sa yi, mu zamin su ba sa yi, wasu na yi. To saboda kana lokacin kana da ambaton Allah kawai, me ma idan ka ma san me ake ya kaje lokacin da ka ta to fa yanzu za mu kashi ka, to shi kana yaƙin ka, yaƙin ka. In ka ga dama ka ce to ina ma wa'azi kaza kaza kaza, na je ni ba na ma wa'azi ne don ka kashe ni ba, zan ma wa'azi ka kashe ni kawai, babu damuwa. Amma ba dan kakka ɗauka ina tsawaita magana don kakka kashe ni ba, da ka ji abin da na gaya ma. Amma yanzu ba zan faɗa maka ba. Yakin ka. In Allah ya yarda sai ka kashe ni, in kuma Allah bai yarda ba fa, ina kallon ka ina zan zo gida. Ina kallon ka na ce ha ha ba gida zan yi. Kuma a ji a dace, malam, wallahi ba za mu kashe ku ba. Ko za mu kashe kai dai ba za mu kashe ka ba. Za ka tafi gida. Ce to me kai aikin banza. Ni ne tsohon ciki. Ni ne mara amfani a cikinsu. Su sun fi ni amfani. An horar da su kwanan nan za su zo su fara wa Allah aiki. Ka je ka kashe su. An samu matsala. Ku cire ni ni kadai. Oh, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wa fi dhikrillah inqazun, a ambaton Allah akwai tsame mutum hina yagibul munqiduna, inda babu masu tsamo ka. Lokacin da kaje inda ba mai tsamo ka, ambaton Allah zai tsamo ka. Zai tsamo ka, ballantana kana aje da shi. Lokacin ɗan burkuta shi kawai za ka yi, ka da shi, ka da shi, ka da shi, sai ka gani ƙarshen ta ya zo ya wuce da kai. Mutumin da aka rabu da aka tafi da shi a matsayin za mu kashe ka, in ma ba za mu kashe ka ba, gasuwa ne, gasuwa ne za su kashe ka. Ce wannan ba matsalarka ne ba, ka yi abin da ke gaban ka shine matsalarka. Ka kawai gari aka dundurkusa ala rukabihim. Allah ya gafarta mallan, ka yi haƙuri, kada ka tsine mana. Idan ka tsine mana za mu lalace, na tare da mu za su daɗa lalacewa. Ka ga malam, ka janyo bala'i zai sauka a gari ta dalilin wannan tsinewa naka. Roƙa mana Allah ya shirye mu, ya shirye mu. Kuma gaskiyar magana ma, mu ba kai muka biyo ba, tsautsayi ne yasa aka haɗa da kai. A durƙushe su da makami, ni ba makami. Da wannan gajin nemi wuri na zauna, muka yi bakwanan da muka yi, sannan suka ce to a wuce. Wannan ku dubi ainihin babu masu, ku dubi annabi Yunusa wa zannun dhahaba mughadiba, lokacin da ya fita da fushi saboda mutane sun ƙi bin Allah. Fa dhanna Allah na qadira alaihi, yake ganin kamar babu da iko a kansa.
Haba, ya faɗa wata kwana kuwa. Fanada cikin kifi fi dhulumati, yana kira cikin duhu kan duhu, bayan sa duhu. Ga duhun ƙarƙashin ruwa, ga duhun cikin kifi, ga cikin duhun kuma hanji. Zulmun ala zulmi ko zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa ant. Allah, ba wani abin bautawan gaskiya sai kai. Dukkan abun da ake bautawa ƙarya ne. Subhanaka, tsarki ya tabbatar maka Allah. Inni kuntu minaz zalimin, na cuci kaina. Na fito ƙasa ba da izinin ka ba. Na yi fushi daga wurin aiki. Kai min gafara. Fastajabna lahu. Allah ya take muka amsa masa. Kaga ba wanda ya karɓo shi. Ba wata runduna ce ta tafi ba. Ba wani menene ya tafi ba. Ambaton Allah ya daga nan Allah ya takura shirgin kifin nan malam ya ji yadda ka san wuta ce a cikinsa. Maimakon ya amayar da shi a cikin tekun ɗin ya tafi rabu da alaƙaƙai, ya dole ya culla ya hau kan tudu ya amayar da ruwan da ke cikinsa da annabi Yunusa. Zafi ya sa ya fara salubewa. Wuta ce can cikin malam, bala'i ne. Ya fara salubewa. Shi na da ce fasta jabna lahu. Me ya karɓe shi? Allah ya karɓe shi kuma azkar. Azkar kamar da kuke karanta, to ku dinga azkarun nan. Ku dinga azkarun nan, kuma ba a ce ka bar wani aiki ba kuma saboda azkar. Duk aikin da kake kakka bar shi, kowanne ka sama masa wurin aiki ne ake magana. Kada wayi gari kwana biyu ba ganka ba. Me ke faruwa ne? Cin na azkar yanzu ce la gafara, ka saba. Ka saba, ba ka fahimci azkaru ba. Ka jahilci mai azkaru. Wa najjaynahu min al-gham. Kasan ya shiga gamu. Halin da yake ciki. Wa kadhalika nunjil mu'minin. Ai ba shi kaɗai ba, duk wani mu'mini, duk wata mu'mina da wannan ita ce hanyar karɓota. Kana ciki. Wal maridu yajidu fi dhikrillahi ma yusri anhu. Marar lafiya yakan samu abin da ke cire masa damuwa. Yana ambaton Allah. Ba ga alu abu kilafata ba. Ha, ba ido. Kunne an abun nan ɗinsa, hannaye sun cinye da ƙafa. Sai gunda sai jini da ke zuba tare da shi. Yana zaune wurin yaƙi, yana cikin ramin inda sojoji ke kwance, shi ma nan ne ramin sai yana kwance a wurin. Wani dakar yana wucewa sai ji ana ambaton Allah da ƙarfi, ce subhanallah, akwai mutum a nan. Salamu alaikum. Ita da mutum gwargwaro. Kana na ji kana rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah ka kare ni, ka taimake ni, duk wata ni'imar da kai min. Sai ce kai wace ni'ima kake cikin ta? Ba hannaye, ba ƙafafu, ba ido, jiki ko ina ya faffashe. Kuma sannan kana auzini? Ai ne mutum fika, ya ce yaro ba ka da hankali. Ba ka ganin ciwon da ya same ni gaba ɗaya gefe-gefe ya ci harshe na rambaɗa ɗau. Daga uwa duniya ka ji harshen. Ta kasan Allah ma yana tausaya min zaɓin inda zai ɗora min ciwo zaɓa yi. Ya ce gaskiya. To yanzu kana da buƙatar wani taimako ko akwai wani abu da ake nema a ƙara ma? Na guzuri? Ya ce a ina da komai. Ya kace ɗana ne kwana 3 kenan ban gan shi ba. To ko za ka taimaka ka nemo min labarinsa? Ya ce sam an wata. Ai dole a taimake ka. Ya kunka cikin daji, ya hanga nan ya hanga nan malam sai ta gawa. Me kama da wannan ɗan? Ya ce ga wannan ɗa na dattijin can ne. Kalli ka zaɓensu, kalli ka zaɓensu. Ya haƙa rami, ya yi masa sallah, ya binne shi da abin da ke tare da shi. Ya ce to yanzu ya zan ji da tsohon can. Ina cikin wani hali sannan kuma sake kai masa wani hali. Amma kawai ka bari, bari in ga masa ayoyin Allah.
Ina shigo ya ce wai kai Allah ya gafarta malam, da kai da Ayyuba wanne yafi daraja ne? Ya ce haba yaro, annabin Allah. To ka san Ayuba ya ciwo ko? Ya ce nasa ne. Da kai da wani wanne ne yafi daraja? Sai kai yaro ka yi wazi. Faɗa min mawara aka. Sai ce to ka roƙi Allah ya baka ladan mutuwan ɗanka a hannunka. Ya ɗaga kalma, ya kalmar shahada, ya sake godiya, ya roƙi Allah ya baddala masa. Da ya rufe baki shi kenan ya mace. Ya ce na shiga uku. Wannan tsoho ya mutu hannuna, yanzu ya zan yi? Ya tashi ya hauro kan tudu da doki yana nema ya ga ko wasu mujahidu na za su wuce. Sai ga wata tawaga, ce kai ku zo. Ga wani bawan Allah ya mutu. Suna shigowa suka kalle suka ce da Abu Kilabata ne. Babba daga cikin ɗaliban ɗan Abbas. Da ma labari ya ba mu yana cikin dajin nan yana riba. Suka gama koke-kokensu suka yi masa sallah, nan aka gama dukkan koke. To haƙuri, ambaton Allah yana cire kai kana ga ina cikin azaba, in kai ne sai dai ka dinga wayo. Shi ko yana la ilaha illa rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Wa yukhaffifu alamuhu, wato ambaton Allah na rage raɗaɗin ciwon nan. Wal garib yajidu fi dhikri inasa, kana bako a gari zaka samu kawar da damuwa kana ambaton Allah. Wa takhfifan li alami gurbatihi. Ka san kana bako, duk wanda kuka haɗa fuska da shi sai ka lura. Idan mutane na tare ka je za ka shiga cikin su sai ka kowa da fuska. Ma ana gaisa da kai an gama ce to ni da ma zan tafi. Wannan tashi ce ni ma fa ana jira na a gidan. Su tafi su barka. Kan ma ka nemi ɗaya daga cikin su, manta da su, samu wuri ka fara ambaton Allah. Shiga ɗakin Allah. Za ka ga Allah zai maka mafita. Wa yukhaffifu alamuhu wal garibu, shi ma haka na wuto shi inasan wa takhfifan li alami gurbati. Inna dhikra yaj'alu min al-qalili kathira. Jama'a, ambaton Allah na mayar da ɗan ƙanƙani ya koma mai yawa. Wannan baharu la sahila lahu. Ya za ka yi kasuwanci ɗan jarin ka kaɗan ko noma ɗan noman ka kaɗan, in kana ambaton Allah a wurin noman nan ba za ka je noma kana sa waƙa, ana kaftar garma, ana feshi, ana waƙa, ana menene, ga ƙasar na waƙa ana ta yi zai yi awa kaza, ainihin ba abun nan ba, a ci gaba da ambaton Allah, sa husuri kana gyara tilawarka. Ko Abdul Basit ko dai wani daga cikin malaman nan yardaddu waɗanda an yi ta suke kira'a. Wa min ad-da'ifi qawiyan, ambaton Allah na mayar da rarrauna ƙaƙƙarfa. Yuyassiru al-asira, yana sauƙaƙawa mai jin da shiga tsanani, wa yukhaffifu al-mashaq. Ko faskare kake yake yayi tauri, haba dinga ambaton Allah kana Nana masa gatari, yanzu nan za ka yi fatsa-fatsa da shi. Dutse masu haƙan dutse, dutsen nan yana da wahalan fasawa, ambaci Allah ɗora masa diga. Wa man shakka, wanda yake shakka jama'a, falyujarri, ga fili ga mai doki a zuba a gani. Wanda ke shakka ya zuba ya auna ya gani. Ma'a istihdari azamatillahi, amma fa tare da yaqini, ma'ana thiqa billahi. Halar zikiri wa thiqatu bi aunillah, bi aunihi wa tafarijihi. Ambaton Allah. Kai, ambaton Allah na yana da tsawo. Da ya gaba ya bashi. A riƙe abin da aka samu. A jira abin da ya rage. Kila da rabon za mu dawo kai. Allah ka taimake mu.
الحمد لله على إحسانه والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أخ الإسلام، وبشكل عام فالذكر عبادة ميسرة، وهي ذات مكارم وفضائل، والمغبون من كان نصيبه من الذكر قليلا، هذا مغبون. لا سيما والذكر لا يحتاج إلى تفرغ، بل يمكن العامل أن يذكر الله وهو يزاول مهنته. ألا ترى جماعة، إذا كان الإنسان له عمل معد يأتي بالشعر، فبدأ الشاعر يشعر له بعد ذلك وهو يعمل بنشاط. ألا ترى خياطا إذا كان ملهدا في وسط خياطته يأتي بأشعار غريبة؟ فكذلك أنت المسلم تأتي بأذكار عند عملك. والموظف بإمكانه أن يذكر، موظف عامل للحكومة، دون أن يؤثر على وظيفته. وهكذا وهو يقود سيارته، لا سيما قيادين للسيارة، يقود سيارته ويسمع الذكر ويقرأ الذكر، أو بين أهله وأولاده يذكر الله. ذكر الله سهل غنيمة، لكن إلا من أعطاها الله. بل تستطيع المرأة وهي تزاول عمل بيتها في الطبخ إن شاءت، ولا يحتاج الذكر إلى طهارة ولا وقت ينهى فيه عن الذكر، كل الأوقات فيه ذكر، بل يمارس في كل حين، حتى وهو مستلق على فراشه، يعني مضطجع على فراشه يذكر الله. وما أجمل المرء يغيب عن الحياة، يتركها وراء ظهره ويودع الدنيا بالنوم وهو ذاكر لله، ثم يستقبل الحياة بالاستيقاظ بذكر الله. وهل علمت أن الذكر من أحب الأعمال إلى الله؟ بلى، وأكبرها عند الله. قال تعالى: ولذكر الله أكبر. وقد سأل معاذ بن جبل رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله يا رسول الله؟ قال: أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله عز وجل. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها. اللهم ألهمنا الصبر على طاعة والصبر عن معاصيك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.